A yayyafa wa rikicin Iran ruwa. Rasha ta yi tir da harin da Amurka da Isra'ila suka kai wa Iran. Hare-haren yankin Gabas ta Tsakiya ka iya dagula yankin gabaki ɗaya, in ji ƙungiyar Red Cross. Shugabar hukumar gudanarwar Ƙungiyar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen da shugaban hukumar EU ɗin Antonio Costa sun yi gargaɗi a game da ta'azzarar rikici a yankin Gabas ta Tsakiya biyo bayan hare-haren haɗin gwiwa da Isra'ila da Amurka suka kaddamar a Iran. A wata sanarwa da shugabannin biyu suka fidda, sun bayyana damuwa akan halin da ake ciki a Iran. Kazalika sun ƙarar cewa tabbatar da tsaron makaman nukiliya da hana duk wani aiki da zai iya haifar da tashin hankali ko ma lalata tasirin yaduwar makaman na da matuƙar muhimmanci. Sun yi kira ga dukkanin ɓangarorin biyu da su yi taka tsantsan don kare fararen hula da kuma mutunta dokokin ƙasa da ƙasa. Babbar jami'ar diplomasiyyar EU Kaja Kallas ta bayyana halin da ake ciki a yankin Gabas ta Tsakiya da abu mai matuƙar muni. A hannu guda, shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya yi kira da a gudanar da taron gaggawa na kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya domin magance rikicin da ke neman ya barke a yankin Gabas ta Tsakiya. Macron ya ce barkewar yaƙi a tsakanin Amurka da Isra'ila da Iran lamari ne da zai haifar da mummunan sakamako. Ma'aikatar harkokin wajen Rasha ta yi Allah wadai da hare-haren da Amurka da Isra'ila suka kai wa Iran. Rasha dai ta ce harin babu dalilin kai shi, hasali ma hari ne na wuce gona da iri ga ƙasar da ke cin 'yancin gashin kanta. A wata sanarwa da aka wallafa a ɗazu, ma'aikatar ta zargi Washington da Tel Aviv da ɓoyewa bayan shirin nukiliyar Iran yayin da a zahiri suke neman a sauya gwamnati a ƙasar. Moscow ta yi gargaɗin wannan harin ka iya janyo mummunan masifa a yankin. Kazalika ta ce harin bom da aka kai kan cibiyoyin nukiliya da ke ƙarƙashin hukumar kula da makamashin nukiliya ta ƙasa da ƙasa abu ne da ba za a amince da shi ba, kuma ta ce a shirye take ta taimaka wajen samar da ƙuduri na lumana tare da ɗora alhakin ta'azzarar duk wani abu da ka iya zuwa ya dawo akan Amurka da Isra'ila. To masu sauraro, labaran duniyan na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ce hare-haren soji a yankin Gabas ta Tsakiya na iya haifar da mummunan martani a ɗaukacin yankin gabaki ɗayansa. Shugabar ƙungiyar Marijana Spoljaric ta yi kira ga ƙasashen da su mutunta ƙa'idojin yaƙi da bin tafarkin diflomasiyya domin magance matsalar. Spoljaric ta ce akwai buƙatar kare fararen hula da gidajensu da makarantu gami da asibitoci. Ta ƙara cewa ƙungiyar ta agaji ta Red Cross tana da tawagogi a ƙasashen Iran da Isra'ila kuma da ma faɗin yankin, kuma a shirye suke don amsa kiran agaji na gaggawa. Babban jami'in kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi kira da a ɗauki matakin gaggawa don kaucewa komawa yaƙin basasa a Sudan ta Kudu. Ƙaruwar tashe-tashen hankula a 'yan makonnin nan bayan rugujewar yarjejeniyar raba madafun iko a tsakanin Salva Kiir da Riek Machar. A jawabin shugaban hukumar Volker Turk ya ce lamarin ya ƙara taɓarɓarewa a watan Janairu, inda cin zarafin bil'adama ya ƙaru da sama da kaso 45% idan aka kwatanta da wata guda da ya gabata. Akalla mutane 280,000 ne suka rasa matsugunansu tun daga watan Disamba a jihar Jonglei da ta fi fama da wannan bala'i. Turk ya ce ofishinsa ya tattara bayanan mutuwar fararen hula kusan 200 a watan da ya gabata kaɗai. Ya kuma yi gargaɗin ƙaruwar cin zarafi ta hanyar lalata da mata da ma sace fararen hula da kuma ƙaruwar kalaman ƙyama ta nuna ƙabilanci. To ma sauraro, labaran duniyar kenan. Yanzu kuma za mu je yankin Gabas ta Tsakiya domin jin halin da ake ciki bayan hare-haren Amurka da Isra'ila a Iran. Ga wakilinmu Mahmud Yaya Azare ɗauke da ƙarin bayani.
Tun da misalin ƙarfe 9:30 ne na agogon Iran kafofin yada labaran ƙasar suka bayar da rahotannin jin fashe-fashe abubuwa a babban birnin ƙasar Tehran, yadda aka ga hayaki ya turnike sararin samaniyar dandalin Jamhuriya Square da.
Da kuma dandalin Hassan Abbas, yankunan da suka ƙunshi gidaje da ofisoshin jagororin Jamhuriyar Musuluncin ƙasar ta Iran. Hakanan an samu rahotannin fashewar abubuwa a wasu biranen ƙasar kamar Isfahan da Qom da Karaj da kuma Kermanshah. Sai dai har yanzu ba a san wace irin illa hare-haren suka yi ba. Shugaban Amurka Donald Trump dai ya bayyana hare-haren a matsayin wani babban aiki, sannan ya kira ga gwamnatin ta Iran da ta saranda ta watsar da makamanta.
A short time ago, the United States military began major combat operations in Iran.
Ya ce ba da daɗewa ba, dakarun sojin Amurka sun kaddamar da gagarumin farmaki kan ƙasar Iran. Manufarmu kuma ita ce kare al'ummar Amurka ta hanyar kawar da barazanar da suke fuskanta daga gwamnatin Iran, wacce ta ƙunshi marasa tausayi da imani, waɗanda ba su da aiki kan banda yaɗa ta'addanci a yankinsu da ma duniya baki ɗaya. Dole ne mu murƙushe su, ba za mu sake ba su damar sake sararawa ba.
And we're not going to put up with it any longer.
Wannan dai na zuwa ne bayan makonni ana yi wa juna barazana da kuma ƙoƙarin cimma yarjejeniya kan aikin nukiliyar Iran ta hanyar diplomasiya a birnin Geneva. Tun farko dai dama ministan tsaron Isra'ila ya bayyana cewa Isra'ilan ta kaddamar da hari kan Iran ne da niyyar hallaka jagoran addinin ƙasar Ayatollah Khamenei da kuma jagororin juyin juya halin ƙasar da ke barazana ga talakawansu da ma makwabtansu game da duniya baki ɗaya. Tuni dai Isra'ilan ta nemi mutane a ƙasarta da su gaggauta ɓuya cikin ramukan ƙarƙashin ƙasa don kaucewa hare-haren ramuwar gayya da ta yi amanna cewa ƙasar ta Iran za ta kai mata. A yayin da shi kuma Firaministan Isra'ila Netanyahu ya wallafa a shafinsa na X cewa a lissafinsu za su kwashe kwanaki 4 suna wa Iran ɗin lugudan wuta kafin su gama kassara ta su kuma karya gwamnatin kama karyarta. Tuni dai ƙasar ta Iran ta mai da martani ta harba gwamman rokoki kan ƙasar ta Isra'ila, kamar yadda Iran ɗin ta yi lugudan rokoki masu linzami kan sansanonin sojin Amurka da ke ƙasashen Kuwaiti da Qatar da Bahraini da ma haɗaɗɗe daular Larabawa. Duk da cewa hare-haren da Amurkan ta kai kan ƙasar ta Iran ta kai su ne daga jiragen yakinta na ruwa da ke kan tekun Fasha. Kuma kamar yadda kakakin rundunar juyin juya halin ƙasar ta Iran Reza Sale ke cewa waɗannan hare-haren da suka kai na somin taɓi ne.
لذا تأکید می‌نماییم هم‌اکنون بانک کاملی از اطلاعات تمامی اماکن.
Ya ce muna ƙara jaddada cewa muna da bayanan sirri kan wurare masu matuƙar mahimmanci na maƙiyanmu a ƙasashen da ke ci gaba da bawa maƙiyarmu Amurka sansanin soji. Kamar yadda muke gargaɗin 'yan Isra'ila da su kwanda sanin cewa ɓuya ƙarƙashin ramukan ƙasa ba zai tserar da su daga hare-haren rokokinmu ba. A hannu guda, ƙasar Saudiya tare da sauran ƙawayenta na yankin Gulf sun fito sun yi kakkausar suka ga hare-haren ramuwar gayyar da Iran ke kaiwa kan ƙasashensu. Suna masu jaddada aniyarsu ta ci gaba da haramtawa Amurka amfani da sansanoninta da ke cikin ƙasashensu don kaiwa ƙasar ta Iran hare-hare da kuma wajibcin komawa kan teburin shawara don warware rikicin. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To madalla, yanzu kuma sai jerin shirye-shiryen da muka yi muku tanadi a wannan zangon. A yi sauraro lafiya.
DW ciniki da masana'antu.
To wannan ibtila'i na gobara da ya faru da mu, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna fatan dai Ubangiji Allah ya maida alkhairi. Asara dai ko kai baka yi ma ba, to ta shafi dan uwanka, ko bata shafi dan uwanka ba, ta shafi maƙocinka.
Mun shiga tashin hankali ba kaɗan ba. Tashin hankalin da muka fara shiga da shi shine kayan wasu ma da sun ɗan ƙaƙƙara kuɗi. Yanzu za ka je wajen babban dila kai ta ambata kaya kala kaza kala kaza, ana babu.
Wasu 'yan kasuwa kenan a jihar Kano, Najeriya suke bayyana yadda ibtila'in gobarar kasuwar Singa da ke tsakiyar birnin ta shafe su da harkokin kasuwanci a jihar. Wannan batu shine zai kasance maudu'in da shirin ciniki da masana'antu na wannan makon zai mai da hankalinsa a kai. A wannan jikon, Ahmed Salisu ne ke jan akalar shirin.
Sana'a ciniki ne nake so na waƙe don suke da riba cikin zamanina.
Ala ka ƙaran basira na waƙe batun nan abin so ga kowa.
To madalla, a yan kwanakin da suka gabata ne dai gobara ta afkawa kasuwar Singa da ke jihar Kano. Kasuwar da manya da ƙananan 'yan kasuwa a ciki da wajen jihar kan shiga domin yin sari na kayan masarufi. Kaya na biliyoyin naira ne aka kiyasta sun ƙone a gobarar. Lamarin da 'yan kasuwa suka ce ya haifar da sauyi ga yadda suke cinikayya, musamman ma dai idan ana magana ta farashi.
Sunana Musa Muhammad mai gishiri da taliya da makaroni da shinkafa. Yawwa, to kuma a matsayina na ƙaramin ɗan kasuwa, gaskiya yanayin yadda gobarar nan ta taɓa mu, wato al'amari ne wanda ba abin da za a ce sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na farko dai da gobarar ta zo, kayan gaba ɗaya kusan yayi karanci a kasuwa. Wallahi sakamakon kayan nan da yayi karanci a kasuwa, to yanzu gaba ɗaya wasu ma da sun ɗan ƙaƙƙara kuɗi. Yanzu za ka je wajen babban dila kai ta ambata kaya kala kaza kala kaza, ana babu. Ko yau sai da na yi ta yawo da kuɗi na ina son in sai kayan ma, to wallahi babu. Irin su taliya IRS ne, irin su dai wasu dai kayayyakin da yawa, irin su Samobita. Abu dai gaskiya ya taɓa mu, dan wallahi ni yau gaba ɗaya ma ji ne da na shigo kasuwar kamar ma kawai kan ma in ci kasuwar in koma gida. Da kasuwar gaba ɗaya ta jagwalgwale, ba daɗin al'amari.
To yayin da Musa Muhammad ke wannan tsokaci kan yadda gobarar kasuwar ta Singa ta haifar da karanci da matsadar kayan masarufi, musamman ma dai a wannan lokaci na watan azumin Ramadana. Shi ma dai Sani Adamu jaddada wannan batu ya yi. To sai dai ya ce idan kamfanoni da ke yin kayan za su ba wa 'yan kasuwa kaya, to za a samu sauƙi ƙwarai.
To wannan ibtila'i na gobara da ya faru da mu, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanayin kayan yayi karanci, kamfanonuwa ba su kawo kaya ba, kaya yayi karanci a kasuwa, to ba damar yadda za a ce kasuwar za ta dinga motsawa. Muna fatan dai Ubangiji Allah ya maida alkhairi. Asara dai ko kai baka yi ma ba, to ta shafi dan uwanka, ko ba ta shafi dan uwanka ba, ta shafi makocinka. Sai dai mu fatan Allah Ubangiji ya maida alkhairi. Muna fatan kamfanonuwa su kuma za su yi adalci, su turo da kaya da wuri, yanda misali mutane za su samu sauƙi na zamantakewar rayuwa na kasuwar dai da waye shauransu. Saboda misali idan babu kaya, to dole ne za ku dinga jin hauhawar farashi na kayayyaki da makamantansu.
Su ma da 'yan kasuwar da kan shiga kasuwar ta Singa daga jihohi makota sun ce gobarar da kasuwar ta game da ita, wadda ta haifar da ƙarancin kaya da ma tashin goron zabe na kayayyakin, ta shafe su, sannan kuma ta shafi kwastomomin da suke hulɗa da su a jihohinsu. Umar Kila wani ɗan kasuwa ne da ya saba shiga Kano ɗin daga jiharsa ta Jigawa domin yin kasuwanci. A zantawarsa da DW kan wannan lamari, ya shaida cewar abin da ya shafi hanci fa ba zai bar idanu ba.
Wannan abu da ya faru ba iya jama'ar jihar Kano abin ya faru ba, mu kanmu da muke kasuwanci da muke shigowa Kano mu sari kaya mu kai garinmu jihar Jigawa, abin mu ma ya taɓa mu. Musamman kuma duba da irin yanayi ne na azumi, buƙatuwar kayan ya ƙaru. Sannan kuma gashi yadda aka shiga cikin kasuwar yanzu, in ka shigo kasuwar ma kayan suna ana cikin wahalar kayayyakin. Sannan kuma ta wani ɓangaren kuma kayan kamar yankewar kayan ma yana nema ya sa kayan su ƙara kuɗi, ko ma in ce kayan ma sun ƙaru, sun ƙara kuɗi. Mu yanzu mutanen da muka saba siyan musu da kaya ba lallai ne su saurin fahimtar mu lokaci ɗaya ba. Illa iyaka dai muna addu'ar Allah Ubangiji ya mayar musu da alkhairi, kuma jama'a ya kamata su ma su fahimci abubuwan sun ƙaru. Yadda muke siyan kaya da da ba ɗaya ba ne ba. Da ko ina zaka je zaka iya siyo kaya, amma yanzu ba inda kake siyo kaya ma zaka je ka tarar yanzu duk wani ma ba ma kayan a gurin da ya sami ibtila'in nan ya faɗa masa.
A daura da wannan kalamai da 'yan kasuwa ke yi kan yadda gobarar kasuwar Singan ta shafi harkokin kasuwanci da ma ƙarancin kaya da ya haifar da tashin goron zabi, masana tattalin arziki cewa suka yi lamarin fa ya sha gaban duk yadda ake tunani, domin baya ga 'yan kasuwar ita kanta gwamnati abin ya shafe ta. Dr. Abdulsalam Kani masanin tattalin arziki ne a jihar ta Kano.
'Yan kasuwar da abin ya shafa, wasu sun yi asarar jarinsu da suka zuba a wajen, wasu sun yi asarar da jarin nasu da ribar tasu da suke juyawa. Mun ga shaguna waɗanda suka ƙone, wanda idan haya suke yi Nan ma Allah ne kaɗai ya san asarar da aka yi ta wannan wajen. Sannan kan mu manta cewa sakamakon wannan gobarar zai sa wasu 'yan kasuwar su ce wa ma'aikatansu su zauna a gida zuwa wani lokaci. Ita kanta gwamnati za ta yi asara na kuɗaɗen haraji ko kuɗaɗen shiga da take samu, domin a ilimance za ka biya haraji ne idan ka samu riba. To yanzu kuma ma an zo dukiyar gobara ta tafiyar da ita. Kaga zancen gwamnati ta sa ran cewa za ta samu kuɗaɗen haraji daga wannan kasuwa ta Singa ɗin, babu wannan magana.
To da yake wannan lamari ya shafi gwamnatin kamar yadda aka je daga bakin Dr. Kani. A share guda masanin tattalin arzikin na ganin ya zama wajibi hukumomi su kafa wani kwamiti domin ƙididdige waɗanda suka yi asara domin sanin irin matakan da za a bi wajen taimaka musu.
A dai yanzu wajibi ne gwamnati cikin gaggawa ta samar da wani kwamiti da zai ƙididdige irin asarar da aka yi da waɗanda suka yi asarar, kuma cikin gaggawa a ga ta ina ne za a taimaka musu don su koma su ci gaba da yin kasuwancinsu. Waɗanda a cikinsu aka gano suna da basussuka na bankuna a kansu, to gwamnati ta shigo ciki a yi musu abin da muke ce moratorium. Shi moratorium ba yafe ma bashin za a yi ba, a'a, za a ɗaga maka wa'adi, sai a ce mun baka shekara ɗaya ba sai ka ci gaba da biya ba. Bayan shekara ɗayan sai ka ci gaba da biyan waɗannan kuɗaɗe.
Su kuwa 'yan kasuwar a nasu ɓangaren adalci suke son ganin an yi wajen bayar da tallafin ga waɗanda wannan ibtila'i ya shafa. Tunda dai tuni gwamnatin tarayya da ma wasu jihohi suka bayar da gudunmawa ga 'yan kasuwar. Sani Adamu da wannan lamari ya shafa ya ce a tace a kuma tsefe wajen raba kuɗaɗen da aka tara.
To muna roƙon gwamnati ta shiga wannan abin, ta duba lamarin abin da ya faru. Mun san tana ba da gudunmawa, sun bayar sosai, to amma muna sa a ƙara bi ne abu duk wanda suka yi wannan abin, a duba yiwuwar su kuma 'yan kasuwa su yi adalci idan an zo wajen da aka zo bincika su yau yanayin yadda abin da ya faru da kai, kai adalci, kai adalci, kar ka nuna son zuciya akan wannan abu da ya faru da kai.
To mai sauraro, saboda ƙarancin lokaci a nan ne shirin zai dasa aya. Kafin mu yi ban kwana, zan yi amfani da wannan dama wajen mika saƙon jaje na sashen Hausa na DW ga waɗanda wannan ibtila'i na gobarar kasuwar Singa ta Kano ya shafa. Allah ya mayar da alheri ya kuma kare ya sake aukuwar wannan lamari a nan gaba. To a madadin abokan aiki da suka tallafa shirin ya kammala har ya sami isa gare ku, Ahmed Salisu da na tsara na kuma gabatar nake mana fatan kasancewa lafiya daga nan Bonn.
DW Hada-hadar kasuwannin duniya.
Shirin hadadar kasuwanci na wannan makon tare da ni Zakari Sado na leka babbar kasuwar kayan marmari da ke Duwala, cibiyar kasuwancin Kamaru, inda na tattauna da 'yan kasuwa da masu saya da sayarwa kan rahusa da tsadar da ake samu a hadadar kayayyakin marmari a cikin wannan wata na azumin Ramadan. Na kuma tattauna da su kansu masu azumin. Kasuwancin kayan marmari kasuwanci ne mai ɗorewa wanda yake samar da sabbin 'ya'yan itatuwa kamar kankana, lemu, musamman a watan Ramadan, wanda yake rage haɗarin cututtuka, inda aka samu ragin farashi da kaso 15 zuwa 20 a wasu kasuwannin Duwala, wasu kasuwannin kuma farashin bai sauka ba. Wasu 'yan kasuwa kamar Kora Mato mai sayar da kankana ta rage farashin sakamakon watan azumin Ramadan a matsayinta na musulma domin rage wa 'yan uwanta raɗaɗin tsadar rayuwa da ke addabar su tsawon shekara da shekaru, ko da kuwa ba sauƙi ba ne gare ta ta rage farashin.
Donc quand nos sœurs musulmans entrent ici, on baisse quand même le prix parce que le prix de la marchandise est cher.
Idan 'yan uwanmu musulmai suka zo sayan kaya a wajenmu, mukan rage musu farashi saboda kayayyaki sun yi tsada a kasuwa kuma ba a samun masu saye.
Ga tsadar mota, a baya ina sayan kankana guda 100 a sefa 50,000, yanzu ya haura 70,000. Abin na da wahalar gaske, kuma da shi ne muke rayuwa har muke biya wa yaranmu makarantu, kawo yanzu ba su da aikin yi.
Et nos enfants est là à la maison, il a le diplôme, il n'y a pas le travail.
Kasuwanci kayan marmari na samun matuƙar karbuwa da dukkan hauhawar farashi a lokacin azumin Ramadan a Duwala saboda yawan amfani da su, musamman ma wajen buɗe baki.
Na fi so dai a gaskiya ne buɗe baki da lemu, saboda yana ɗaya daga cikin 'ya'yan itace wanda a gaskiya na fi so kuma na fi wato amfani da shi.
Yadda lemo ke da fa'ida, haka zalika banana ko ayaba ke da fa'ida ga mai buɗe baki, yana taimakawa wajen samun kuzari mai ɗorewa.
Eh to, ni na fi gane buɗe baki da banana saboda daɗinsa kuma da zaƙinsa, yana bani ƙarfin jiki, balle ma yana da fa'idodi da yawa. Shi yasa ban gane wani buɗe baki da wani abu ba illa banana kawai.
Farashi kayan marmari a Kamaru ya nuna sauyi, inda wasu kayayyaki ke samun sauƙi saboda wadatar su, kamar lemu, kankana da kuma mangoro, in ji Gaitan Kopo mai sayar da lemu.
Il y a beaucoup des oranges en ce moment.
Lokaci ne yanzu da ake samun lemu da yawa a kasuwanni, amma nan da watanni 3 masu zuwa farashin zai haura.
Commencer par monter le prix.
Mutane da dama na amfani da kayan marmari a lokacin azumi, saɓanin yadda suka saba a baya. Kasuwancin kayan marmari na da matuƙar armashi da yawa a lokacin azumin Ramadan. Rahotanni a Kamaru sun nuna cewa mutane na kokawa da yadda farashin kayan marmari da na miya ke hauhawa, wanda hakan ke sa ya zama da wuya ga masu ƙaramin ƙarfi. Kasuwar kayan marmari na samun ƙarin farashin saboda yawan ciniki, musamman a kwanakin farko da kuma 10 na ƙarshe. Kayan marmarin, musamman ma abarba da lemu da kankana, na fitowa daga yammacin Kamaru zuwa Duwala da Yawunde da shauran biranen ƙasar, in ji Jean-Marie, ɗan kasuwan kayan marmari.
Ça vient un peu de partout.
Ana samun su a ko'ina a yammacin Kamaru, ana samu a Bangante, Buda da Bafang. A taƙaice dai ana samu a ko'ina. Ina sayan abarba guda 500,000, cikin mako guda ya ƙare. Komai ya dangane ne da yanayin kasuwa.
Même si c'est comment, on essaie de ne pas en manquer.
Jean-Marie ya ce akwai nau'ukan lemu iri daban-daban, akwai kuma bambanci tsakanin lemun Kamaru da na Najeriya.
Exemple, comme maintenant, ce que nous vendons actuellement, ce sont les oranges du Nigeria.
Lemun da nake sayarwa yanzu ya fito ne daga Najeriya, kuma akwai bambanci tsakanin lemu da yake fitowa daga Najeriya da na Kamaru. Bambancin shine musamman ma a wannan lokaci lemun Kamaru ya fi girma kuma ya fi zaƙi. Za mu iya sayar da lemu ɗaya a sefa 200, bayan kuwa na Najeriya ƙarami ne.
L'orange du Cameroun est plus juteux que l'orange du Nigeria.
Al'umma a Kamaru na fama da matsin rayuwa sakamakon ƙara farashin man fetur karo na biyu da aka yi a shekarar 2024, lamarin da ya ƙara jefa mutane cikin matsanancin hali, inda mutane ke fama wajen samun abin sakawa a bakin salati saboda tsadar farashin kayan abinci.
DW Ku shiga club.
Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri na Ku Shiga Kulob, wanda ke mayar da hankali kan harkokin ƙungiyoyi da ayyukan raya ƙasa da taimakon kai da kai domin ci gaban ƙasa. A wannan makon mun tattauna da shugabannin ƙungiyar Gyara Kayanka, wacce take unguwar Jeka da Fari a ƙaramar hukumar Gombe, wacce take aikin gyara tarbiyyar matasa da kyautata zumunta tsakanin al'umma da jami'an tsaro don wanzar da zaman lafiya. Sai ku biyo mu cikin gundarin shirin wanda ni Al'amin Suleiman Muhammad zan jagoranta.
Na yi kira ga 'yan kulabu, sai ku zo ku don ku ƙaru. Ayyuka na cigabanmu nake so zani wake.
Madalla, a unguwar Jeka da Fari da ke garin Gombe, fadar gwamnatin jihar Gombe, akwai wata ƙungiya mai zaman kanta wacce ake kira ƙungiyar Gyara Kayanka, wacce take gudanar da ayyukan gyara halayyar matasa, musamman waɗanda suka yi ƙaurin suna a ta'addancin siyasa da aka fi sani da 'yan kalare, da waɗanda ke faɗawa cikin shaye-shaye da aikata laifuka. Ƙungiyar na wayar da kai da bayar da nasiha da koyar da sana'o'i kamar ɗinki da gyaran waya da sauransu domin dawo da matasan hanya madaidaiciya.
Iyayen matasan sun yaba da wannan ƙoƙari na ƙungiyar, inda suka ce ayyukansu ya rage tashin hankali da aikata laifuffuka a unguwar. Na tattauna da shugabannin wannan ƙungiya, inda na fara da ji daga shugaban kwamitin gudanarwa wanda kuma da shi aka kafa wannan ƙungiya, wato Alhaji Kabiru Musa Ɗanbayo, wanda kuma ya bani takaitaccen tarihin kafa wannan ƙungiya.
An kafa wannan ƙungiya ne kamar wata 8 da ya wuce. Kuma dalilin da ya sa aka kafa wannan ƙungiya shine akan maganganun yara da suke barnace-barnace, sace-sace, sare-sare, kashe-kashe da kuma shaye-shayen ƙwayoyi. Wannan shi ya kawo dalilin da ya sa muka ga ya kamata mu tsaya don mu yi ƙoƙarin gyara wannan al'amari, saboda yaran nan mafiya yawansu duk 'yan jeka da fari ne. Na biyu shine akwai saɓani da yake shiga tsakanin 'yan sanda da jama'ar anguwa. Yara za su zo su yi ɓarnarsu cikin minti 5 ko 6 sun yi sun tafi. 'Yan sanda suna zuwa ya su kama duk wanda suka samu a gurin. To wajen kama wannan jama'a kuma ya ga an kama waɗanda ba su yi abu ba, wanda suka yi sun tafi. To sai kaga hankalin mutane ya tashi. To wannan ya kai ga 'yan sanda suna ganin kamar cewa iyayen yara suna ɗaurewa 'ya'yansu gindi, suna yin barna, wanda in an zo kama su sai su ce ba su yarda ba. To wannan al'amari ya zama mana matsala wanda ya kai ga ana ɓata wa anguwan nan suna da wannan abin. Yana daga cikin abin da ya sa muka tashi tsaye muka ga ya kamata a shiga a daidaita wannan al'amari. A cikin kashi 100 na abin da ake yi na wannan ɓarnace-ɓarnace a halin yanzu an kashe wajen kusan kashi 80 cikin 100. To a yanzu haka a maganar da nake maka akwai yara kusan 150 da aka mayar makaranta, wayansu an mayar da su firamare, wasu sakandare, wasu mun mayar da su islamiyya, ana kuma ɗinka musu inufom a hankali kaɗan kaɗan.
Malam Jamilu Hamza da ke zama sakataren wannan ƙungiya ya min bayanin yadda ake shiga ƙungiyar da ma wasu daga cikin ayyukanta.
Yanda ake a shiga wannan ƙungiya hanya ce wacce take mai sauƙi. Duk wanda yake zaune a wurin a farkon lokaci mun ƙadarta shi a cikin ɗan ƙungiya domin mun kiraye shi domin mu nuna masa manufofinmu da kuma abin da muke so mu yi. A lokacin wayanda suka ba mu haɗin kai, to a lokacin suka koma su ne 'yan ƙungiya. Muka ci gaba da ayyuka da su. To wayanda suka ga kuma aikin ya yi kyau daga baya suna zuwa. To idan kana so ka shiga sai mun tabbatar da kana da manufofi irin namu. Manufofin kuma shine ya za a yi mu samar da tarbiyya a inda muke zaune, mu daƙile matsaloli da suke damunmu na shaye-shaye da sauran sace-sace da sauran ayyuka waɗanda ba abun da ake so ba.
Kamar wani ayyuka kuka gudanar kuma?
To ayyuka da muka gudanar gaskiya suna da ɗan dama, amma kaɗan daga ciki gaskiya mun samu nasarar daƙile harkar ƙwaya a fili a zahiri da ake sai da ita, musamman a layin kotu, wanda duk Gombe idan ka ji an ce layin kotu ya san me yake gudana a wuri ɗin. Amma a yanzu lafiya lau layin kotu babu komai. Wannan ba ƙaramar nasara Allah ya ba mu ba a daƙile wannan sai da ƙwaya da muka yi a wannan layi ɗin. Sannan kuma mun samu nasaran samarwa waɗanda suka tuba ayyukan yi da za su yi gwargwado wanda za mu iya yi, saboda mu ba hukuma ba ne, ba mu da dama mai ƙarfi.
Mu zo mu shige kulob ai don samun ci gabanmu, ayyuka na ci gabanmu nake so 'yan uwana.
Ayyukan ƙungiya dai sai da kuɗi, wannan yasa na tambayi Malam Inuwa Adamu, ma'ajin wannan ƙungiya, hanyoyin da suke samun kuɗaɗen shiga, sai ya ce.
To alal hakika mukan samu kuɗi ne tsakanin mu mambobin wannan ƙungiya don gudanar da ita. Mai taro mai sisi muke haɗawa mu fuskanci abin da muka.